Nashi ne shi kadai, ba wai laifin su ba ne a matsayin yan unguwa ɗaya, yan gari ɗaya, yan lokacin gama ɗaya, yan jiha ɗaya, yan ƙasa ɗaya. Kamar shi kadai Allah zai tambaya me yasa kai sakaci. Haka kowa ke ji a cikin su. To wannan haka samari suke a wancan lokaci. Amma mu duba matasan mu a yau, mu duba samarin mu a yau. Abokanan adawar mu sun ci nasara a kanmu wajen nesantar da mu da addinin mu. Farko dai sun yi ƙoƙarin mantar da mu jiyan mu da shekaran jiyan mu. Idan na ce jiya da shekaran jiya, ina nufin tarihin al'ummar mu na baya da suka wuce, mazajen mu na baya, ko na da can ko na kusa. Na da can ire-iren tarihin waɗannan sahabbai da na zayyana. Waɗannan ba kaɗan ce daga cikin taskar sahabbai, ba komai na faɗa ba. Kila bai kai kashi 1 cikin 1000 na abin da kamata ku sani game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma abokan adawa mu sun raba mu da wannan tarihi. Kuma ka'ida shine ba wata al'umma da za ta iya gina gobe da jibi sai ta san jiya da shekaran jiya. Duk al'ummar da ba ta da tarihi ta zanto maqtu'atu sila bainaha wa bain madiha la tastati'u bina'a al-mustaqbal bi ayyi halin min al-ahwal. An yanke alaka tsakanin mu da bayan mu, to ai ga an gama da mu, ba za mu ba mu da makoma kenan a cikin rayuwa. Tarihin sahabban kansa ba mu sani ba, wanda suka fi kowa shahara khulafa'ur rashiduna. Idan aka ce faɗi ranar haihuwar wani, ranar mutuwarsa, banda kawai abin da yake tsakiya da ayyukansa da jarumtarsa da kwazonsa da himmarsa, sai mutum ya kasa faɗa. Ballantana zuwa kan al'asharatul mubashara fil janna, mutum 10 da aka wa bishara da aljanna. Ballantana ahlul badr, mutum 300 da wani abu. Ballantana ahlul bai'atir Ridwan, mutum 1400. Ballantana waɗanda suka je gazatul Ahzab, ballantana kaza, ballantana kaza. Cikin sahabbai ma kenan. Abokan adawa mu sun yanke mu tsakanin mu da bayan mu, sannan sun mantar da mu tarihin mu na kusa, tarihin irin su Sardauna, tarihin irin su Ribado, tarihin irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, irin su Sakashi, manya-manyan mutane da suka wuce a baya, waɗanda suke masu tarihi, sawa'un cikin sarakuna na ƙasar Hausa waɗanda aka san su da kishin addini, waɗanda aka san su da ƙwazo da himma da yaɗa da'awa da aiki don Allah, duk an mantar da mu tarihe-tarihansu. A madadin wannan an ƙyale mu da tarihe-tarihan taurari da aktoci na fina-finai, Indian films, American films da Chinese. Waɗannan kawai muka san tarihi. An ƙyale mu da tarihe-tarihan ƙwararrun makaɗa da maraya na ƙasar Turai da Amurka. An ƙyale mu da sanin tarihe-tarihan shahararrun 'yan ƙwallon ƙafa, gawurtattun 'yan basketball, sanannu daga cikin waɗansu masu wasanni na tsalle-tsalle da guje-guje da kowace irin fasara ta duniya. Waɗannan su ne samarin mu suka san tarihin su. Amma ba mu san tarihin sahabbai ba, ba mu san tarihin tabi'ai da tabi'u tabi'ina ba, irin su Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi'i da manyan mutane, Shehu Usman bin Fodiyo, Abdullahi na Gwandu, har zuwa kan sarkin musulmi a Tahiru. Duk waɗannan ba mu san tarihin su. Waɗanda wannan sanin tarihin nasu shine ke baka madubi, shine kuma ke baka matashiya na yaya zan yi planning ɗin gobe da jibi, ya zan yi in koyi dabara irin tasu dan in warware matsalar rayuwa ta wadda take fuskanta. A lokacin su suna da ƙalubale, suna da challenges da dama, ya suka suka warware, ya zaka ka amfana da dabarar su, ka haɗa dabara ka yau dan ka gina gobanka da jibinka. Amma abokan adawa sun yi ƙoƙarin raba mu da wannan tarihin namu na baya, sun ƙyale mu haka kawai ba mu da tarihi, kamar ba mu da tarihi. Ka duba dan Allah yadda matasan mu suke, tun daga tufafi har komai da komai. Wato da wuya ka ga cewa wai muna wakiltar addini cikin maganganunmu da ayyukanmu, hatta tufafin mu, ballantana halayen mu. Wai a nan cikin Kano ya kai ya kawo, saboda bala'in yadda ƙwallon kafa ta shiga cikin zukatan matasan mu, akwai matasan da suke yin azumi na kwana 2 ko 3, su tara kuɗi su yanka sa ko rago, su roƙi Allah, Allah sa Real Madrid ta ci club ɗin ƙwallon kafa da ko Manchester United ko na Inter Milan ko kuma wani ƙwallon kafa da an kai wanda matsayin azumi na kwana 3 a daidai lokacin da ake kashe musulmi a Palestine da Iraq da Afghanistan, a daidai lokacin da aka kashe musulmi a nan a Yelwan Shendam, a daidai lokacin da samarin suke wannan azumin kwana 3 kawai don su supporters ne na wani club ɗin ƙwallon kafa a Turai. Maƙiyanka, maƙiya addinin ka, maƙiya tarihinka, wanda suka jahiltar da kai, suka sace tattalin arzikin ƙasar ka. Duk waɗannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce matasa sun farga, wato ainihin mun farfaɗo daga mutuwar da muka yi. Sai kana tafiya sai ga wancan Ronaldo, Wancan Ronaldo, a'a, wancan Raul, wanda da wanda ba wani mutumin kirki. Kawai sai suna yan ƙwallo a cikin rigar mutum, a cikin riguna da muke sa jersey na yan football, shine za mu sa a bayan mu, shine muke kafafa da shi. Kaga ko da a cikin sallah a sahu gaba ga wani Ronaldo ya menene da za ka ce masa ba yadda za ka yi, tunda baka san sunan ba, abin da ke rubuta a jikin a jikin ka ya riga, dole ka ce Ronaldo gyara sau. Sannan abokanan adawanmu sun kai nasara wajen yakar tunaninmu, sun yaƙi tunaninmu mummunan yaƙa, wato su mai da tunaninmu, wato kar mu zanto masu tunani irin yadda addini ya san da kwakwalwar mutane. Kada ayoyi na addini na Alkur'ani da hadisai na manzo Allah ingantattu su yi saitin kwakwalen mu, sai dai su turawa ko wani nobel da muka karanta, ko wata kissa a wata jarida, ko wani fim da muka karanta shine zai saitin kwakwalwar mu. Idan ga mutum yana irin wata tafiya, a wani fim ya gani. Idan ga yana wata irin magana, a wani fim ya gani, ba gurgurdan yadda aya ta ce da shi ba. Ubangiji ya ce wa qasir fi masyik wa qasir min sautik inna ankara al-aswat la sawt al-hamir. Kaga wannan ai sai ta ne, ta yaya za ka yi magana, yaya za ka yi tafiya, yaya za ka bari, yaya za ka karɓa. Ayoyin Alqur'ani da sun gama kusaiti, amma sai ga irin tafiyar da mutum yake wani fim ne da ya kalla jiya ko ɗazu, irin wannan tafiyar yake, irin magana da yake. Wannan kaga gaba ɗaya sun yaƙi tunanin mu kenan. Ba ma tunani sai irin yadda suka tsara mana. Su kuma suna da wata dabara daidai da masu fina-finai a ƙasar Turai da sauran ƙasashe da suka ci gaba kuma suke da wayo a siyasar yau, suna gyara, sukan tsara fina-finan ne yadda za su turo ƙasashe irin namu a kalla mu zama bayan su, su mantar da mu al'adar mu mu ɗauki tasu, su mantar da mu tsare-tsaren mu na rayuwa mu yi photocopy din nasu, dan mu ci gaba da zama bayan su. Dan da ka'ida tsakanin mai koyo da wanda ake koya, manuwar zali kuma manuwar magana, ma'ana wane ne ya ci nasara, wa aka ci nasara a kansa? Mai koyo shine wanda aka ci nasara a kansa, wanda ake kwaikwaya shine mai cin nasara. Ka'idar kenan. Don ba ka iya jefar da naka ku koyi na wani sai in kana itikadin nakan kauyanci ne, nasu ne bunanci, nakan ƙasa yake makaskanci ne, nasa ne maɗaukaki. Da ka'idar koyo kenan. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk wanda Allah ya jarraba da gurguntaka, ƙoƙari ke ya koyi mai tafiya ta hanyar ya sanya sanda dan ya koyi mai kafa. Amma babu yadda za a yi mai kafa da Allah ba shi kafafu, shi kuma ya zauna ya koyan gurgu, yana koyi ya riƙa tafiya jan gindi, a ce mai ya ce wallahi wanda ke jan gindin can da ya burge da nake tafiya yana jan gindi. Ba yadda za a yi haka. Amma wanda ya rasa kafa kan zai so ya samu katako, zai so ya samu wani abu da zai riƙa dogarawa dan ya kwaikwayi mai kafa, ya moru da wani abu a madadin kafa da ya rasa. Kaga shi ne yake gan tawaya tattare da shi. Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi, in yi haƙuri zai samu lada, ko ba haka ba? Amma dai akwai tawaya tattare da shi. To haka duk wanda yake kwaikwayon wani to shine tawayayye, ƙasashe. Wanda kake kwaikwaya ka mayar da shi shine maɗaukaki mai daraja, ma'ana shine mutunci kai baka da mutunci, shine mai tarihi kai baka tarihi, shine mai baya kai baka da baya, shine mai gaba kai baka da gaba. Shi zai dictating din mai zaka gina goban ka da jibin ka, kai baka da yadda zaka yi. Wannan Imamu Shafi'i da manyan mutane, Shehu Usman bin Fodiyo, Abdullahi na Gwandu, har zuwa kan sarkin musulmi a Tahiru, duk waɗannan ba mu san tarihi tarihan su, waɗanda wannan sanin tarihin nasu shine ke baka madubi, shine kuma ke baka matashiya na yaya zan yi planning ɗin gobe da jibi, ya zan yi in koyi dabara irin tasu dan in warware matsalar rayuwa ta wanda suke fuskanta. A lokacin su suna da ƙalubale, suna da challenges da dama, ya suka suka warware, ya zaka ka amfana da dabarar su, ka haɗa dabara ka sai don ka gina gobanka da jibinka. Amma abokanan adawa sun yi ƙoƙarin raba mu da wannan tarihin namu na baya, sun ƙyale mu haka kawai, ba mu da tarihi, kamar ba mu da tarihi. Ka duba dan Allah yadda matasan mu suke, tun daga tufafi har komai da komai. Wato da wuya ka ga cewa wai muna wakiltar addini cikin maganganunmu da ayyukanmu, hatta tufafin mu, ballan sana halayen. Wai a nan cikin Kano ya kai ya kawo, saboda bala'in yadda ƙwallon kafa ta shiga cikin zukatan matasan mu, akwai matasan da suke yin azumi na kwana 2 ko 3, su tara kuɗi su yanka sa Ko rago su roƙi Allah, Allah sa Real Madrid ta ci club ɗin ƙwallon kafa da ko na Manchester United ko na Inter Milan ko kuma wani ƙwallon kafa da an kai wanda matsayin azumi na kwana 3 a daidai lokacin da ake kashe musulmi a Palestine da Iraq da Afghanistan, a daidai lokacin da aka kashe musulmi a nan a Yalwan Shandam, a daidai lokacin da samarin suke wannan azumin kwana 3 kawai don su supporters ne na wani club ɗin ƙwallon kafa a Turai. Maƙiyanka, maƙiya addininka, maƙiya tarihinka, wanda suka jahiltar da kai, suka sace tattalin arzikin ƙasarka. Duk waɗannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce matasa sun farga, wato ainihin mun farfaɗo daga mutuwar da muka yi. Sai kana tafiya sai ga wancan Ronaldo, wancan Ronaldo, a'a, wancan Raul, wanda da wanda ba wani mutumin kirki. Kawai sai suna ƴan ƙwallo a cikin rigar mu ta a cikin riguna da muke sa jersey na ƴan football, shine za mu sa a bayan mu, shine muke kafafa da shi. Kaga ko da a cikin sallah a sahun da muka ga wani Ronaldo ya menene ƙarfin da zaka ce masa ba yadda zaka yi, tunda baka san sunan shi ba sai abin da yake rubuta a cikin takarda kaga a cikin kai riga, dole ka ce Ronaldo gyara sahu. Sannan abokanan adawanmu sun kai nasara wajen yaƙar tunaninmu, sun yaƙi tunaninmu mummunan yaƙa, wato su mai da tunaninmu, wato kar mu zanto masu tunani irin yadda addini ya san da kwakwalwar mutane. Kada ayoyi na addini na alkur'ani da hadisai na manzo Allah ingantattu su yi sai kan kwakwalen mu, sai dai su turawa ko wani nobel da muka karanta ko wata kissa a wata jarida ko wani fim da muka karanta shine zai sai kwakwalwar mu. Idan ga mutum yana irin wata tafiya a wani fim ya gani, idan ga yana wata irin magana a wani fim ya gani, ba gurgurdan yadda aya ta ce da shi ba. Ubangiji ya ce wa ƙasar fi masyik wa qasum min sautik inna ankara al-aswat da sautul hamir. Kaga wannan ai sai ta kare ta yaya zaka yi magana, yaya zaka yi tafiya, yaya zaka bari, yaya zaka karɓa. Ayoyin alqur'ani da sun gama maka saiti, amma sai ga irin tafiyar da mutum yake wani fim ne da ya kalla lafiya ko su irin wannan tafiyar yake, irin maganar da yake kenan. Wannan kaga gaba ɗaya sun yaƙi tunanin mu kenan, ba ma tunani sai irin yadda suka tsara mana. Su kuma suna da wata dabara daidai da masu fina-finai a ƙasar Turai da sauran ƙasashe da suka ci gaba kuma suke da wayo a siyasar yau, suna gyara suka tsara fina-finan ne yadda za su turo ƙasashe irin namu a kalla mu zama bayan su, su mantar da mu al'adar mu mu ɗauki tasu, su mantar da mu tsare-tsaren mu na rayuwa mu yi photocopy din nasu dan mu ci gaba da zama bayan su. Dan da ka'ida tsakanin mai koyo da wanda ake koya, manhuwar zali kuma manhuwar magalo, ma'ana wane ne ya ci nasara, wa aka ci nasara a kansa? Mai koyo shine wanda aka ci nasara a kansa, wanda ake kwaikwaya shine mai cin nasara. Ka'ida ce. Don ba ka iya jefar da naka koyi na wani sai in kana itikadin nakan kauyanci ne, nasu ne bunanci, nakan ƙasa yake makaskanci ne, nasa ne maɗaukaki. Da ka'idar koyo kenan. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk wanda Allah ya jarraba da gurguntaka, ƙoƙari ke ya koyi mai tafiya ta hanyar ya sanya sanda dan ya koyi ne mai kafa. Amma babu yadda za a yi mai kafa da Allah ba shi kafafu, shi kuma ya zauna ya koyan gurgu, yana koyi ya riƙa tafiya jan gindi, a ce mai ya ce wallahi wanda ke jan gindin can ne ya burge da nake tafiya ina jan gindi. Ba yadda za a yi haka. Amma wanda ya rasa kafa kan zai so ya samu katako, zai so ya samu wani abu da zai riƙa dogarawa dan ya kwaikwayi mai kafa ya moru da wani abu a madadin kafa da ya rasa. Kaga shi ne yake jin tawaya tattare da shi, Allah madaukakin sarki ya tafi shi in yi haƙuri zai samu lada, ko ba haka ba? Amma dai akwai tawaya tattare da shi. To haka duk wanda yake kwaikwayon wani to shine tawayayye ƙasashe, wanda kake kwaikwaya ka mayar da shi shine maɗaukaki mai daraja. Ma'ana shine mutunci kai baka da mutunci, shine mai tarihi kai baka da tarihi, shine mai baya kai baka da baya, shine mai gaba kai baka da gaba. Shi zai dictating din mai zaka gina goban ka da jibin kai baka da yadda zaka yi. Wannan shine ci bayan da muke da shi. Na
A da Allah a gurguje ana umartar 'yan kwamiti kurin su zagaya domin karɓar
ko abu zai faru a gaban mu, suna son mu rinka bayawa abin fassara irin yadda suke bayarwa. Misali, idan an yi rikicin addini, Suna so mu rinka ba da fassara irin tasu. Idan an yi rikici na siyasa, suna so mu yi wa wannan abin fassara irin wanda suka yi. Idan ana tunanin me zai kawo haɓaka tattalin arzikin ƙasa, suna son abin da suka tsara a matsayin shi zai kawo haɓaka, mu ɗauka shi zai kawo. Idan an yi tunanin me zai kawo ci gaban al'umma, suna son abin da suka fassara shi zai kawo ci gaba, mu ɗauka shi zai kawo ci gaba, ko da shi zai haifar da ci baya kuwa. Ma'ana kowane analysis da za mu yi na abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya, me yadda suke mu ba mu da namu. Wannan sun ci nasara akan mu ta wannan fuskar. Sun shagaltar da mu, mun zama galibin mu ƙasashen mu, wato aikin mu shine mu kashe, ba ma iya ginawa. Wato sun yi ƙoƙarin na farko su jahiltar da mu ta fuskar addini, su kuma jahiltar da mu ta fuskar rayuwa, ta yadda za mu zama to cikakken bayi a gare su. Mu ba mu da namu na kanmu sai abin da su suka tsara mana. Sannan ga mu da kasala, ga mu da mutuwar zuciya. Sun yi ƙoƙarin yaɗa fasadi a tsakaninmu ta hanyar ƙungiyoyinsu, ƙungiyoyin mata ko ƙungiyoyin matasa ko ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam, wajen ƙoƙarin yaɗa fasadi da barna a tsakankaninmu. Wato ba abin kunya ne saurayi a ce da shi baya da budurwa, kawai sai dai a tambaye shi nawa yake da su, amma ba magana wai ba da ita ba ne ba. Mutum yakan yi alfahari da adadin 'yan matan da yake da su in sun ɗara na sa'a yayin da aka zo wajen hira. Shi yana da guda biyar ko yana da guda shida, kaga ya fi ka kai wanda kake da guda uku. Sannan mutum ya rinka alfahari da fasadi da barna da yayi, guda shidan nan ya gama da huɗu, guda biyu yake ƙoƙari ya gama da su. Wannan wani abin alfahari ne a wurin waɗansu daga cikin matasa, ma'ana abin wayin alfahari ne wannan. Mutum ya rinka alfahari da saba Ubangiji da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga ɗabi'ar mai da suke a da da yadda suke a yanzu. A da shekaru 20 ko 25 da suka wuce ko wani abu makamancin haka, sai a yi wa mutum aure, matarsa ma wadda take ta aure shi ne ta sai wata 6 ba su san juna ba, dan bai san mata ina zai faro mata wannan maganar ba, ita ma bata san ta ina za ta faro wannan maganar ba. Amma a yanzu kowa ya riga ya haddace wannan maganar, galibi sai wanda Ubangiji ta ala ya ba su tsaro na musamman cikin matasan mu, dan ba a taruwa a lalace gaba ɗaya. Wannan fasadi da suka hada a tsakankanin mu, galibi sun yi amfani da ta hanyoyi daban-daban. Fina-finai da suke yadawa, wanda gidajen sinima suka ba da gudunmawa mai tsoka wajen yada su, kasa-kasai na bidiyo, programs da ake da su da CD-CD na kwamfuta, sannan kuma satellite, tashoshi na fitsara da ake da su, sannan gidaje na kallace-kallace, kallon bidiyo, kallon talabijin da ake da su, wanda waɗansu daga cikin abin takaici da bakin ciki hata suna yaɗa fina-finai na barna, har suna ba da dama a kallaci bulofin a cikinsu. Duk waɗanda sun taimaka wajen lalata. Sannan kuma arnan nan wata nasara da suka ci akan waɗansu ƙasashe yanzu suke amfani da ita don karya matasanmu. Sun san cewa matasan suna jarin kowace al'umma. Sun lura cewa dai sun yi mana fintinkau akan ilimin zamani na boko. To kuma an zo wani lokaci da galibi muke da shugabanni waɗanda ba su san wani ba, ba sa amfani da kuɗaɗe da ake ba su kaso na gwamnatocin jihohi ko na gane hukumomi wajen yaɗa ilimi din, sai dai kawai su sace waɗannan. To kaga yawanci sai matasa suke tashi babu karatun yi din, saboda ba makarantu. Allah ya sa ni kusan a nan fage na tashi don kusan shekaru 30 baya, ma'ana tun ina yaro ƙarami. Sananne ne a nan fage makarantun firamare da ake da su, su ne da Fage Primary School da kuma yana Kuka. Daga shekaru 20 ko 30 baya zuwa yanzu haka suke. An ƙara ta uku, ballantana ta huɗu, ballantana ta biyar. Population ɗin al'ummar Fage idan an kwatanta shekaru 20 baya da yanzu ya ƙaru da kashi nawa cikin 100? A ce ya kamata makarantu sun ƙaru, to amma makarantu ba su ƙaruwa. Ya'ya suna ƙaruwa, makarantu ba su ƙaruwa. Ka suke nan makarantun da ake da su ba za su iya haɗi ɗaya yara da ake haihuwa ba. Wannan na buga misali ne nan Fage, kowace unguwa, kowace rufe gama gari haka ne.
Firamare din da ka sani shekaru 20, idan ka je ka kalla adadin classes din su ne har yanzu, ba ƙara ko aji ɗaya ba. Adadin blocks din su ne har yanzu, ba ƙara ko da wani rukuni ɗaya na gidaje na ajujuwa ba. Amma kuma ana ƙara haifayya. Kaga gwamnati su ba su kula da ilimi kenan. Sannan ga faɗuwar ilimin, to kuma sai suke turo ƴan matansu cikin garurukan mu. Duk ya da ta gama karatun secondary school a jihar Edo ko Ekiti ko Bayelsa, sai ubanta ya ce tafi Bayero University, kar ki dawo mun da takardar shi da ki ta digiri, ba zai iya ɗaukar nauyin kuɗin makarantar ki ba. To zauren gurin tana yawo a ganta a yi fasikanci da ita haka samu admission, kuma da haka za a riƙa ɗaukar nauyinta. Daga cikin mutanenmu ne za mu ɗauki nauyinta har ta gama karatu, har ta samu digiri, har ta koma garin su, ko ta zauna nan kuma ta samu aiki. Kuma ɗan cikin garin bai yi karatu ba, wannan tana samu aiki. Sannan wata dabara wanda nake so faɗa da su, wato tunanin ya kusa ya tafi shan wani wuri daban, wato yadda aka so ɗansu ƙasashe da yaƙi. Akwai lokacin da Isra'ila ta ɗauko 'yan mata da suke da cutar AIDS a Amerika da waɗansu ƙasashe na Turai, ta harbo su ƙasashen Larabawa don su yaɗa wannan cuta ta AIDS. Ya zanto wannan ɗaya ne daga cikin salo na yaƙi da karya Larabawa da Isra'ila suke. A yanzu duk yawanci waɗanda suke da cutar AIDS a Lagos ko a Abakaliki ko a Fatakwal ko a ina ne, sai a turo su su taho Kano. Bayan karuwanci da suke a cikin gari, hatta kasuwannin ƙauye suke bi fa, kasuwannin ƙauye irin su Darki, irin su Garko, irin su ina ne, wai su rinka bin kasuwannin ƙauye yadda ake cin kasuwa a kai tattasai da tumatiri da dankali da lemo, haka su ma suke zuwa su yi yar bukka su zauna. Ƴan ƙauye suna shiga, wannan ya shiga ya zauna da wannan ya ba da ₦50 ko ₦100. Ba wai kuɗin suke nema ba, a'a, dan su yaɗa AIDS ɗin ya zanto ɗaya daga cikin hanyar yaƙar mu. Kuma gwamnatocinmu na ƙananan hukumomi na jiha ba ruwansu, ba wani mataki da ake ɗauka akan wannan. Sannan kuma wannan wanda ake so a yaƙa da wannan su ne matasan musalla, dan saboda al'ummar da aka kare matasanta an riga an gama da ita. To wannan ɓarnar tana nan tana gudana a cikin jami'o'i. Akwai, ba na so in ambaci jami'a, amma akwai wata jami'a da waɗansu aka yi bincike, galibin 'yan matan wannan jami'a da suke zuwa a ɗauki jininsu a auna da a ga in suna da virus na HIV, kashi 55% na waɗanda suke zuwa a yi musu suna da shi. Kuma galibin su 'yan mata ne da kudancin ƙasar nan da iyayensu suka harbo su suka turo su nan gurin don su kassara mu, su kassara lecturers a university din, su kassara abokanan wanda su cikin ɗalibai, abokanan karatunsu, sannan kuma su kassara waɗanda suke cikin gari masu maitar su da su wancan su ɗauka, su wancan su ɗauka, su wancan su ɗauka. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata lalle lalle mu yi hatara game da shi. Yaƙi ne fafa da abokanan adawar mu wato ainihin suke yaƙar mu da shi, sai mun tashi tsaye haika. Sannan ga lalaci namu a cikin garinmu, a cikin mahaifarmu, sana'o'in wanda ba ga iyaye da kakanni, yanzu an zo an fara ƙwace su daga hannunmu. Da ne muke cewa abokanan adawar mu so suke sai da ƙwallon lantarki, duk abin da shafi electronics, kayan wutar lantarki na su, building materials gaba ɗaya su suke sayarwa, kayayyakin gini da abin da ya shafi wato spare parts na mota ko na mashin duk su suke yi. Duk abin da ya shafi wannan damun ɗauka su suke yi. To yanzu wai abokanan adawa ya kai a nan abatuwa ta Kano, wai za ka samu sa bijimin sa ko raƙumi na wani inyamuri ne an yanka shi, kuma zai bai wa mahautanmu wato rance na cinyar sa ɗin su je gobe ko jibi sa kawo bala, su je su yi balangu da tsire da kilishi, daga baya sa biya. Wai sai ka je kasuwannin Garko da su wato ainihin Ɗan Batta da su Ladin Mako da ka samu wanda yake auna gero da wanda yake auna dawa, ka samu inyamuri a ciki. Ma'ana wannan sana'o'in za su ƙwace mana gaba ɗaya daga hannunmu. Duk wata sana'a da baka tsammani sun shiga cikin ta. Mu kuma duk wata sana'a mun riga mun rabance, mun kasalance da ƙarya. Da ga mutum ya samu riga ya tusa ya ɗaure cikin su da wani ko bai da kokobo da wannan wando mai aljihai wajen guda biyar, ba abin zubawa ba kokobon da zai saka, aljihu gaba, aljihu baya, aljihu a cinye, aljihu a duwawu, aljihu a gwiwa, ko babu kuma sakawa. Sannan kuma wani mutum yana ganin wa aibu ne waɗannan sana'o'in.
To waɗannan al'amura ne waɗanda suke a gaskiya suna da barazana ƙwarai da gaske. Na sani cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. A cikin matasan mu akwai masu kishi na addini, a cikin matasan mu akwai masu himma da ƙwazo wajen kiyamu laili, a cikin matasan mu akwai masu ƙwazo wajen karatun boko, akwai masu ƙwazo wajen karatun addini, akwai masu himma wajen harkar kasuwa, akwai waɗanda ba sa raina sana'a ko mukan kansa suna ƙoƙarin su tabbatar ta fi babu, za su riƙe ta kafin Allah ya musanya musu da wanda ta fi tasu. Mun san akwai waɗanda cikin matasan mu, amma dai adadin su kaɗan ne. So muke adadin ya karu, adadin ya ninku. A cikin matasan mu akwai masu kame kai, akwai masu tsoron Allah, to amma fa akwai kuma waɗansu a waje ɗaya, wato shedan ya riga ya ci nasara a kansu. Irin wannan muke kira mu da cewa tuba shine abin da ke wajibi a kanmu. Mu gaggauta tuba zuwa ga Allah, mu gyaggyara, mu dudduba, wato mu rinka lura da makomar mu, mu rinka tunawa da mutuwar mu, mu rinka tunawa da tsayawar mu a gaban Allah ranar tashin kiyama. Abin da ke wajibi a kanmu a hakikanin gaskiya, dole mu tsaya mu baiwa ilimi muhimmanci duk da wahalar da yake da ita, tsawon ilimi na addini da ilimi na rayuwa. Kuma lokacin da muke ilimi, galibin waɗanda suke karatun bokon mu, abin da suke kallo, wato shi wanda ya boko ya gama bai da aikin yi, sai ya ga shi bokon bai da kima a wajen sa yanzu. Sheikh Abba Aji a garin Maiduguri ya ba da wani labari na ban dariya da ban mamaki. An haɗa su ne a matsayin inspectors za su zo makarantun firamare, sai suka je wani ƙauye, sai suka tarar da wata makaranta ta firamare, wato bishiya ta fito a tsakiyar aji, har ta fito kwano ta fita. Kasan dai lalle ana shirme a irin wannan mun. Ya tattaro yaran da suke wajen, ina malamin? Aka ce ai malam bai zo ba. Ya je gidan mai gari, aka samu dai wanda za a hara dare. Ya samu wani uban yaro ya ce ya kai aka ce ai wannan ɗansa baya zuwa makaranta, wannan ɗansa baya zuwa makaranta. Ya sai samu wani uban yaro ya ce kai me yasa ɗanka baya zuwa makaranta? Sai ce zo mu je. Sai suka zo bakin titi, sai ya ce ka ga wancan mai makaneza ɗin? Ya ce ina zai ce to shi ne headmaster makarantar. Ya ce ma'ana ko da ɗana ya yi karatu yana ƙoƙari ne ya yi maza ya zama wannan ba. To ina amfani makarantar? To kaga wannan kwakwalwar sashi, wato a karan fara za ka kamar bai da kuskure, amma a hakikanin gaskiya abin da muke so in ce a nan gurin, kar mu tafi dama da aƙidar za mu yi boko kuma dole sai mun samu aiki a gwamnati. Abokan adawar mu suna aiki, ai suna yin karatu, amma dole sai sun yi aiki a gwamnati? Amfani suke da karatun wajen kasuwanci, wajen sana'a, wajen ya za su hauhawar da kasuwancinsa gaba, sukan yi amfani da kwakwalwarsu. Gajeren misali, da yawa daga cikin attajiran da muke da su a ƙasar Hausa, waɗansu suna nan da ransu, amma kasuwancinsu ya tsaya. Saboda me? Saboda an zo wani lokaci da ilimin zamani yake da tasiri wajen gogayya ta kasuwanci, ta hanyar communication, ta hanyar abuna hanyoyin sadarwa, sawa'un internet, sawa'un telephone, sawa'un boko, sawa'un sanayya da waɗansu wurare, mutum zai iya sanin me zan so a wuri kaza, me zan kai wuri kaza a lokaci kaza. Irin abin da su kuma za su tafiya da kasuwanci tun da shekaru 50 baya ko 100 baya, an riga an yi masa nisa. To kafin ya je so wani ya sani ya kawo. Wani dan uwa yake faɗa mu, ya ce akwai wani attajiri ya ƙi ya sa ƴaƴansa su yi karatu na zamani. Yace yana kai masa magana, yana kai masa magana, ya ƙi. To irin hajar da yake sayarwa a nan wurin, daga wani gari yake da waɗansu customers da za zuwa suke su karɓa rance, sati su kawo masa, ko bayan sati 2 su kawo su sake karɓa. Yace sai aka kai matsayin yanzu su da suke zuwa su saya a wajensa, yanzu suke tafiya Lagos kai tsaye wajen wannan kamfanin su yo oda, shi yanzu yake zuwa ya so a wajen su. Har sun kai matsayin suna kawo hajar a waje. Yace sannan sai na kira su da sake ce masa, kaga da ka bar ƴaƴanka sun yi karatun zamani, inda waɗancan ke zuwa su za su je, kai yanzu ba za ka iya zuwa. To yana da kyau mu kalli irin waɗannan. Ma'ana wai ba za mu yi karatun zamani wani da aƙidar dole sai local government ta ba da aiki, sai gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ta ba da aiki. Allah ya kasa arzikin mu daban-daban. Wani zai aiki a gwamnatin tarayya, wani a local government, wani a state, wani kuma zai zo ya yi ya kafa kasuwancinsa na kansa.
Ya yi amfani da iliminsa da kwakwalwarsa da basirarsa ya ce da kansa gaba. Ko musamman idan dai za mu yi ilimi wanda yake akwai kimiyya a ciki, akwai kira a ciki, akwai wato sana'o'i a ciki, a bashi muhimmanci na kere-kere da kulle-kulle da haɗe-haɗe da wani walde-walde da jone-jone. Wannan ilimin yanzu shi yake ci a duniya, ko shakka babu. Da ilimin lissafe-lissafe, wannan duk shi yake ci a duniya. To saboda haka ina ganin kar mu tsaya wai da karatu cewa wai ai abin da zan nake karatu dan in samu aiki a gwamnati, a'a, kare zanto wannan ce manufa. Ni dai ina yin ilimi dan na tabbatar ilimi yana ɗaukaka sama da jahilci, ko shakka babu. Kuma zai iya amfani da ilimin nan ko dan kasuwanci da kai, ko da zuwa za ka yi ka sayar da wani abu. Yanzu a zamanance idan ka zo za ka zamanantar da sana'a ta fawa kanta, sai ka samu kuɗi. Magana ce ta ka so nama ka zo ka ɗora shi akan tebur kuna na bi, ana zuwa ana sayan kashin miya na naira 30, na naira 50, na wani abu. Idan ka zo ka samu wani titi, ka kama wani shago, ka sa waɗansu 'yan fitilu, ka samu waɗansu duk freezer manya-manya, ka zo ka samu wani glass sai da ana ganin namu daga cikin glass, ka zo ka auna da kilo, sai ga 'yan birni sun bayar da sayan naman ka wajen yayi. In kana da jari kai wannan, zai ga waya har abun burgewa ne a zo a yi ɗakin da mutane ba ni kilo 3, ba ni kilo 4, saboda a tsaftace, a gyare da sauransu. Musamman kuma idan aka yi za a ka samu wani mai ɗan jin turanci turanci yana a Hausa ɗaya turanci biyu, sai ga wai shi ya zama wurin bugewa. Su mutanen mu wajen wanda ake cinyewa shi kenan. Da ka zamanantar da abun, ka gyara shi, ka fito da shi, ka tsaftace shi, sai ga kawai ya zama wani abu daban, wato abin mamaki. Ina fata an fahimta. To wannan yana daga cikin ababen da ya kamata aiki ne na matasa mu shiga wannan kai tsaye. Kuma a hakikanin gaskiya aiki ne na ƙananan hukumomi da kuma jihohi su tsaya kan tarbiyyar matasa. Wato ba wai mu yadda gwamnatocin mu suke, gwamnatoci ne kamar wato akwai san rai da yawa a ciki, wani lokaci akwai gidadanci da yawa a ciki. Sai ga wani gwamnati tana so ta taimaka matasa, to shine sai a so mashina wajen 300 sai a ba mutane, kuma har a rinka ɗaukar hotunan mashinan a cikin talabijin ko wani abu, ko a so motocin haya da yawa sai a raba mutane. Ba irin wato wannan ba shi ne abin da ake gina al'umma da shi ba tsakanin da Allah. Yanzu mutanen da aka rabawa motoci da yawa a gwamnatin jihar Zamfara, rabin su sun biya. Ka zo ka ba mutum sabuwar mota, matashi da bai haihu ba, ka zo ka ɗora masa lodi daga can wurin zai to wannan wurin, ya taka mota da ya taka ga ta wuta guje, guri yake ya gani wata kai 140 ko 160. Lokacin da zai shiga kuna ya je jefa da motar, ya jefa da kanshi, ya kashe mutane, motar ma ta yi kwandam gaba ɗaya ma bai sani ba. Kaga hasara aka ma ba maganan bai da kuɗi yake. Sannan mashina, sana'a ta mashin, ko saka babu, ba zan ce ba sana'a ba ce ba, amma a hakikanin gaskiya ba ka ta kaiwa mutum bai idan ka ɗauka ta zama sana'a ta dindindin. Duk wanda yake wannan sana'a fata muke Ubangiji tun ta ƙarshe zuwa ga wanda ta fi ta romo da tsoka da samu. Domin dukkan mutumin da zai zanto akan mashin, sana'a ce da mutum zai tasirantu da ita a lokacin zafi, ya fi kowa jin zafi, a lokacin sanyi na hunturu ya fi kowa jin sanyi, lokacin ruwan sama da malka ya fi kowa shan dukan ruwan sama. To dukkan mutumin da ya keto shekaru aru aru yana wannan, dole wannan zai tasiri jinsa, ganinsa da energy ɗinsa gaba ɗaya, da yana exhausting din energy ɗinsa sama da kima. To idan Allah ya kaddara mutum zai shekaru 60 a duniya, daga shekaru 40 sai ga mutum ya rabu gobe, saboda ya yi aiki da kwakwalwarsa da hankalinsa da komai na shi sama da kima, kuma abin da ya samu na riba baya da yawa. A kenan akwai sana'o'i da ya kamata gwamnati ta buɗe cibiyoyin koyon sana'a, aikin walda, aikin lantarki, aikin kafinta na zamani, aikin waye, ababai, a baiwa mutane horo na gari, kuma a ba su ɗan jarin da su na'urar aiki, a sama musu dama yadda za su yi wannan. Kuma gwamnatoci su riƙa waɗa kamfanonin su a riƙa ba su aiki tun ba su iya ba har su iya su kware akan wannan. Amma yanzu ko fanka ta lalace ko AC ta lalace a gaban house, kila in yi wani za a kira wa gyara, ba za a kira wani wanda ke dan asalin Kano musulmi mai aƙida ta musulunci ya zo gyara ba, sai dai a kira arne cikakke, arne gaba da baya, shi ne zai zo gyara. Ma'ana duk su sace dukiyar ƙasar mu kuma su mori garin mu, mu a garin su ba mu samun komai. To a nan gurin wajibi ne ga gwamnatocin jihohi, wajibi ne ga gwamnatoci na ƙananan hukumomi, wajibi ne ga iyaye su tsayin daka wajen tarbiyyantar 'ya'yansu, wajen ba su ilimi na addini da kuma ba su ilimi na rayuwa. Yana daga cikin abin da ya burge na ƙasar Sudan, wato doka ne ta ƙasa, dukkan ɗa yana da haƙƙi a wurin ubansa Ya koyar da shi ilimi zuwa mataki na jami'a. Ma'ana da ɗa zai kai ubansa ƙara cewa na samu admission a jami'a, ubana ya ƙi biya mun kuɗin makaranta kuma yana da hali, sai gwamnati ta kama shi ta hore shi. Ka'ida su ke. To wannan shi yasa sai ga mutane da yawa akan titi, amma za ka samu duk cikin mutum 10, mutum shida ko bakwai sun iya karatu da rubutu. Wannan yana da ban sha'awa. Duk cikin mutum 10 za ga bakwai, shida sun iya karatu da rubutu, ko da mataki na firamare ne ya yi ko mataki na karamar sakandare ko babbar sakandare. To yayin da mutane suke da wannan, za ga akwai ci gaba ta tare su. Amma idan ya kasance ilimi ya yi karanci na addini ko na rayuwa, to dole kuma akwai wahala a cikin wato ainihin rayuwa. Ba na so in tsawaita mana sama da kima. Wajibin gwamnatocinmu ne su zama haka a mataki na jiha da ƙananan hukumi. Sannan wajibi ne kuma da ke kan wato ainihin ƙungiyoyi na addini. Kowace ƙungiya ya zanto tana da wani tsari na tarbiyyantar matasa da ba su kulawa ta musamman da tattaunawa da su da jin matsalolinsu da ba su shawarwari kan abin da ya shafi sana'o'i ko abin da ya shafi karatun addini ko abin da ya shafi karatu na rayuwa. Ina ganin a nan ya kamata in takaita. Abin da na faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Abin da ne kuskure ko tuntuban harshe, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yafe mun kurakurai na, kuma Allah nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon wato ainihin gyara. Akwai magana ɗaya da saura kaɗan da na manta ta da ya kamata mu sanar da yan uwa game da ita. Waɗansu watanni da suka wuce baya, idan ba ku manta ba, kun ji ofishin SSS na nan Kano sun kama waɗansu mutane guda uku, ɗaya daga cikin su Malam Nazir, wato na'ibin liman masallacin Juma'a na Dore, da kuma wani bawan Allah Muawiya Baba Yaro, da kuma Alhaji Bello Damaku. Ana tuhumar su waya kan sun kai yara makarantar allo a ƙasar Mauritania, wato wai sun kai su ko dan bauta ko kuma dan akwai da su ta'addanci. Aka kama su, aka ja su tsare su a Lagos waɗansu ba ne. Aka yi abubuwan da aka yi, ƙarshe aka kai ƙara kotu, kotu ta tarsa su cewa dole a sake su tun da ba su karya wata doka ba. Har yanzu ba a tabbatar da laifi a kansu ba. To shine wannan ofis na SSS a nan Kano suka sake shigar da ƙara kotu, wai suna tuhumar waɗannan mutane wai sun ɗauki yara za su je su sayar da su dan yin bauta a ƙasar Mauritania. To wannan wani abu ne da ya kamata zo mu faɗa muku a matsayin ku na yan uwa musulmi, kuna da haƙƙi mu sanar da ku wannan. A matsayin mu na masu karantarwa ko da wa'azi, akwai matakai da muke ɗauka wanda suka dace da doka da oda, kuma irin waɗanda Ubangiji ta ala ya shiryar da mu, tarihi na musulunci ya shiryar da mu. Sannan kuma akwai matakan da ko kuma za mu faɗa muku ku ɗauka a mataki na uku. Waɗannan mutane abin da muka fahimta fito na fito ne kawai da addinin musulunci. Wato waɗansu 'yan barandan Amerika ne, wato baƙaƙen turawa ke, waɗanda suke taya Amerika faɗa da addinin musulunci, faɗan da ake ba shi adireshi daban-daban, a ce faɗa da ta'addanci, a ce faɗa da kishin addini, a ce faɗa da kaza, a ce faɗa da kaza. Da shi ne kuma suka fito shi ta wannan hanya. Kuma abin da muka fahimta, kawai suna son ne su musguna wa dukkan wani mai kishin addinin musulunci, tun daga malami mai wa'azi har ɗan kasuwa har dukkan wani mai alaƙa da addini. To a nan gurin muke jan hankalinsu a mataki na fari cewa waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin, mun tabbatar akwai musulmi, ya kamata mu fahimtar da su su gane akwai ma'aikatan 'yan sanda da soja da SSS waɗanda suke kirista, ba haka suke wa 'yan uwansu kirista ba. Duk ta'addanci a ƙasar nan, idan za a tuhumci musulmi ya yi ta'addanci sau ɗaya, to kirista ya yi sau 100. Zamanin Lagos yana nan a tafi, yan uwansu ne suka tsaya zama. Rabaran Bako yana nan a cike, yana cewa yana komowa, yan uwansa ne kirista ba ta kan tsoro suka ƙyale. Ga Dariye ya dawo gwamna a jihar Plateau, duk da ta'addancin da ya yi, duk da barna da kisan kan da aka yi wa mutane, wato a zangon a abin nan a Yalwan Shendam, babu wani mutum guda ɗaya fa da aka kama daga cikin arnan wannan yankin, kuma duk an san ba wanda ba sani ba, tun daga tsohon soja da tsohon ɗan sanda da wanda yake farar hula da ɗan siyasa, duk an san su, amma ko mutum da ya ba kama ba. Sun yi amfani da manyan bindigogin da sojoji ma ba su da su. Kai haka ne akwai fararen fata da aka kashe a cikin su, turawa ne mutum biyu.
Asali irin nau'in burushin da aka yi amfani da shi, duk mutanen yawan Shandam suna da cikakken report akan wannan, kuma an rubuta shi, amma ba mutum ɗaya da aka kama. Sai ku za a zo a yi amfani da ku kama yan uwanku musulmi. To a nan gurin muna kiran ku ne akan ku fahimta, ku gane tun lokacin gane wannan da amfani. Kuma kar ku taɓa tsammanin wai irin wannan ɗauke ɗaya ɗin zai dakatar da mu akan aƙidar mu ta da'awa da kuma ya billahi allazi la ilaha illa huwa, ko za ku rinka kama kuna yankawa, da izinin Ubangiji muna nan. Ku kuma aikin banza kuke yi, aikin da kuke ba zai yanke muku talauci ba, kuma za ku tsufa ai muku ritaya, kuma ku dawo cikin mu muna kallon ku ƴan iska, tsinannu, la'anannu, kuna kantattu. Wata makabarta kuke so a kai ku, makabartar Kano ko ta Enugu? Sai ku zaɓi inda ku kai ku. Dole za a muku ritaya, za ku dawo gida wulakantattu ba komai ba. Waɗanda suka yi irin wannan, wani suka ji ku cikin sanda da sojoji, suna nan sun dawo gida a wulakance, ba mai gai da su, ba mai kallon su, sun yi aikin baban giwa, kuɗin fansho ɗinsu ma baya fitowa. Ballantana ku yanzu a wulakance za ku dawo, ko ku za ku yi aiki don addinin ku, ko kuma ku ga abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya muku. Inna rabbaka labil mirsad. Kuma billahi allazi ba za mu gushe ba, muna mugunyar addu'a akan dare da rana akan Allah ya kaskantar da ku, ya wulaƙanta ku, ya tsine muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ina neman abuwa ko da yake yan wakan da malam ya yi zafi, ma'adin ne ya kamata, wato ma'ana a yi zafi a kai. A gurguje, a taimako da muka nema an samu wajen yada wannan da'awa salafiya a wannan ƙasa da baki ɗaya. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara mu aljanna, Allah ya ji kai iyayensa, bayansa kuma Allah ya musu albarka da dukkaninmu gaba ɗaya, kamar yadda malam ya nema dan ka a tsananta. Kuma kafin mu tashi na kawo kuka wurin malam ga majalisin Zamfara sun ɗazu jin cewa malam zai zo, sun same ni cewa suna fatan wannan aikin alkhairi da ɗan uwa malam Jafar yake yi, sun yi ƙoƙon barasu, musamman ganin tsakanina da shi alaƙar mu mai ƙarfi, suka gabatar da ita. To amma na ce musu ayyuka yi masa yawa, ba zan iya bugan ƙirji nan take ba su ba, amma ba nan wannan ma kafin ya zo zan ba su lokaci. To amma ne majalisin Zamfara, majalisi mai albarka, yana gabatar da kokon bararsa ga wannan babban malami. Kada ya manta da su, dama bai manta da su ba, suna buƙatar rana domin a je a yada alkhairi kamar yadda aikin malam ne laila nahara.